الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin karatun mu na Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, a cikin Kitabul Mudabbar, an ce za mu tashi a inda yake cewa wa qala Malikun fil mudabbari idza jaraha wa lahu malun fa aba sayyiduhu an yaftadiyahu fa innal majruha ya'khudhu mal al mudabbari fi diyati jurhihi fa in kana fihi wafa'un istawfa المجروح دية جرحه ورد المدبر إلى سيده، وإن لم يكن فيه وفاء اقتضاه من دية جرحه واستعمل المدبر بما بقي له من دية جرحه. Wato anan ana ci gaba da bayanin a almudabbar idan ya ji wa wani ciwo. To aka ce nan za mu tashi ko? Yawwa. Aka ce to idan ya zama yana da dukiya shi mudabbar ɗin, kuma mai gidan shi bai so ya fanshe shi ba, mun san ka'ida ita ce mai gidan shi zai biya diyan wannan jurhin da ya har zuwa kimar mudabbar ɗin ko kiman bawan nashi, ba zai ƙara akan wannan kiman ba. To idan mai gidan ya ƙi ya fanshe shi kuma yana da dukiya a ƙa'idan Malikiya, to wanda aka ji wa ciwon zai ɗauki dukiyan wannan mudabbar ɗin, zai ɗauka daga cikin dukiyan mudabbar ɗin. Idan dukiyan ya isa, wato kuɗin da yake da shi ya isa ya zama ya biya haƙƙin wanda ya ji wa rauni ɗin, ya isa ya biya diyan shi kenan. Idan kuma bai isa ba, to zai ɗauki bawan ya bayan ya karɓi kuɗin, zai karɓi bawan kuma ya yi ta masa aiki, shi yana karɓan kuɗin aikin har a gama biyan kuɗin bashin da yake bi. Idan aka gama biyan kuɗin bashin da yake bi, shi kenan sai ya mayarwa mai gidan da bawansa. Babu jirahi ummil walad. Wannan babin kuma yana magana akan a mace sadaka, baiwa sadaka ta yi ma wani rauni, ta yi ma wani rauni. Qala Malikun fi ummil walad tajrahu inna aqla dhalika aljarh daminun ala sayyidiha fi malihi illa an yakuna aqlu dhalika aljarh akthara min qimati ummi alwalad فليس على سيدها أن يخرج أكثر من قيمتها، وذلك أن رب العبد أو الوليدة إذا أسلم غلامه أو ولده بجرح أصابه واحد منهما فليس عليه أكثر من ذلك وإن كثر العقل. فإذا لم يستطع سيد أم الولد أن يسلمها لما مضى في ذلك من السنة فإنه إذا أخرج قيمتها فكأنه أسلمها فليس عليه أكثر من ذلك. Wato wannan al'imamu Malik ya ce idan Ummul walad ta yi wa wani rauni, to biyan wannan zamanan wannan raunin da ta yi wa wannan, watan diyan wannan raunin da ta yi wa wani yana kan shi mai ita, sayyiduha, dole zai bayar daga dukiyansa. Sai dai idan ya zama abin da ta yi raunin ita kimanta naira miliyan 1 ne, diyar raunin da ta yi naira miliyan 1.5 ne, to a nan mai gidanta ba zai fitar da fiye da kimanta ba, ba zai fitar da fiye da kimanta ba, saboda baka ba da fiye da kiman bawan ka. Wannan ka'ida ce sananniya akan Wato abin da ya yi na rauni ga wani. To amma kuma a bawa kaga za a karɓe shi ya je a yi hidima ya cika ragowar kuɗi. To amma wannan ummul walad ne, wani ba zai karɓe ta ya je da annahu ummul walad ce dai, ko wani ba zai karɓe ta ya je ya riƙe ta dan zai zama kila dalilin da zai je ya biya bukatansa da ita, wanda yake kuma kaga ya fita daga shari'a. To in ya zama ya wuce kimanta, to falaisa ala sayyidiha an yukhrija akthara min qimati, mai gidanta ba zai biya fiye da kimanta ba. Wa dhalika anna rabbal abdi aw alwalidati idha aslama gulamahu aw walidatahu bi jurhin asabahu wahidun minhuma falaysa alayhi aktharu min dhalika. Yace saboda ai idan mutum ya ba da bawa ko baiwa, in baiwansa ne ko bawansa, in ya ba da su, ai ba da haƙƙin, ba za a sa shi ya biya fiye da wannan bayar da su ɗin ba. In raunin da ya yi naira miliyan 10 ne, in bawan kiman shi naira miliyan 1 ne, in ya ba da bawan shikenan ya biya wannan raunin, ba za a ce ana bin shi kuma bashin miliyan 9 don ya ba da wanda ya ji raunin ma gaba ɗaya. To haka nan kuma ummul walad, to ita kuma ba za a ba da ta, inda baiwa ne ma zai ba da ta. To nan kuma ummul walad ce, sadaka ce. To ya ce falaisa alai aksar min zalika wa in kasura al, ko da diyan yayi yawa. Fa in lam yastati sayyidu ummul walad an yusallimaha lima madha fi zalika min as-sunnah. Idan ummul walad, sayyidu ummul walad ya zama ba zai iya bayar da ita ba, saboda sai dai ya bayar da ita gaba ɗaya, ba za a ce a ce je ta aiki ta dawo ba, sai dai in zai ba wancan ɗin gaba ɗaya misali. To in ba zai iya bayar da ita gaba ɗaya ba saboda abin da ya gabata na sunna cewa a in ummul walad ta yi wa mutum rauni, to dole shi ne zai yi zamana, shi zai biya mai gidanta. Fa innahu idza akhraja qimataha, to a nan in ya ba da daidai kimanta, idan kudinta naira miliyan 1 ne, in ya ba mutumin naira miliyan 1 daidai kimanta kenan, to shi kenan kamar ya bayar da ita ne. Faka annahu aslamaha, kamar ya bayar da ita ne. Fa laysa alaihi aktharu min dalika, babu fiye da haka akan shi. Kitabul hudud, babu ma jaa fi rajul. Wannan littafin da wannan babin yana buƙatar mukaddima mai tsawo, yana buƙatar introduction mai tsawo ƙwarai. Na rasa ta ina zan fara. To, wato aka ce haddi, haddun min hududillah, mutum ya yi sata a yanke hannun shi. Al-muhsan, mutumin da yake magidanci ya yi zina ko ta yi zina a jefe ta. Wanda ba magidanci ba, albikr, a yi masa bulala ko a yi mata bulala. Haddi misali. A wannan yana cikin abubuwan da aka munanta fahimtansu daga cikin musulmi da wajen musulmi. Yana cikin abubuwan da waɗanda ba musulmi ba suke tuhuman musulunci da barbarism, wal billah. Yana cikin abubuwan da musulmi suka toshe da yawa daga ciki, suka toshe ido daga maƙasid ɗin musulunci, manufofin musulunci cikin waɗannan hudud ɗin suka koma. Shi yasa ina yawan faɗi, ba zan daina faɗa ba, ba zan daina faɗa, magana na da nauyi amma amana ce. Yau maganar za ta kai zuwa ga wannan koda ban yi ba, amma yau na tashi, yau da asuba an ta turo min wani saƙo. To saƙon saboda ba ni da ba na Facebook, so ban iya saukewa ba, sai daga baya aka sauke min na gani. Bidiyon wani ne yana tuhuman, har na manta sunan shi, Wani something Albert, wani shaƙi fajiri, amma zan dawo kan magana. Abin da nake so in ce, Alfred, abin da nake so in ce, so da yawa za ka ga muna ta rigima akan sai mun ɗabbaka shari'a, ko ana ta yaƙi da mu. Su yanzu shi wannan mutumin, zan dawo kan magana, suna ta yaƙi da mu akan ɗabbaka shari'a, muna shari'a kaza kaza, shari'a ta ta'addanci ne, zaƙiƙin waɗanda ba musulmi ba ne, zalunci ne, terrorism ne, menene, ba sunan da ba a sanya wa shari'a. Mu kuma abin da muke yi muke kira shari'a ɗin, ina yawan faɗin wannan kwatankwacinsa ni a fahimta ta. Kaman za ka yi gida, kaman za ka yi gida, sai ka yi model na gida, sai a zo ana son a rusa modem ɗin, sai ke ta faɗa kai wa kanka jina-jina akan modem. Ban san ko an fahimce ni ba. Ya ka nake kallon abin da muke yi. Domin shari'a, wannan abin da ake a kotu ake ta yaƙi da mu a kan shi, mi'ishar ɗin shari'a ne in ma ya kai haddi. A ɓarawo ya sata a yanke hannu, mazinaci ya zina a jefe shi, wannan ba shi ne shari'a ba, ba shi ne shari'a ba. Abin da shari'a yake nufi, adalci, adalci, aiwa kowa da kowa cikin al'umma adalci. Kowa ya aikata wannan adalcin ya yi shari'a. Musulmi ne ba musulmi ba ne, kowane ne ya wannan adalci to ya yi shari'ar musulunci. Kyautatawa, gaskiya, rashin corruption, waɗannan abubuwan su ne shari'a. Ina fatan ana fahimta. To amma inda hankalinmu ya tafi daban, abin da muke ta yaƙi a kai, shari'a ba ta ce ɓarawo ya sata a yanke hannun shi ba sai don tsoratarwa kaɗai, tsoratarwa kar a yi sata. Amma ta sa matakan da ba abin da zai kai ɓarawo ma ya sata. A ƙarƙashin shari'ar musulunci ba abin da zai sa dan a rufe ƙofar sata. Ya ga mutum ya sata a yanke hannu saboda an ba abinci, an ba shi duk abin da zai buƙata, an waffara mashi duk abin da yake buƙata na rayuwa. To me zai kai shi ya ɗauki? Idan ko ba a yi wannan ba, to sai shari'a ta ce haddin ma ba za a yi ba. Ko ba mu karanta, ba mu kallon yanda magabata suke dakatar da haddi saboda sharuɗan haddin ba su cika, mun fi karanta haddin. In ka kalli kalman haddi, haddi, tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Da yawan mutane sai su riƙa kallon abin a matsayin hududullahi fala ta'taduha, ba su tsayawa su ta'ammulin ma'anan tilka hududullahi fala ta'taduha da tilka hududullahi fala taqrabuha. Idan aka ce tilka hududullahi fala ta'taduha ko fala taqrabuha, ana nufin Allah daga kalman Allah ya yi wasu iyakoka, iyakoka tsakaninku da waɗannan abubuwa, ko zuwa kusa da su ba a so ku yi. Ina fatan mun fahimta daga kalman ko zuwa kusa da su ba a so ku yi. So manufan shari'a shine hana kusantan waɗannan iyakokan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, waɗanda ake kiran hukuncin da ake yi in an keta su haddi. A maganan tana da tsawo akan haddi, zan ɗan takaita a haka don mu je magana ta gaba. Haddin jifa.
Haddin jifa. Mutum ya yi sata, a je a ɗauki duwatsu a yi ta jifansa har sai ya mutu. Wannan ba manufan shari'a ba ne, ba manufan shari'ar musulunci ba ne. Shi ya sa za mu karanta mutum zai je ya aikata, ya zo sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce in ya aikata ya ɓuya, kar ya faɗa, in ba a kama shi ba kar ya faɗa. Ban san ko an fahimta ba. Kar ya faɗa, balle ma a zo a ce za a yi masa haddi. Manufan shari'a, wato mutumin da ya kai zuwa ga mujahara, mun san mujahara ba, wato bayyana saɓan Allah, bayyana ƙazanta cikin al'umma. Shi yasa aka ce sai an sami shaidu guda huɗu sun gansu, duk da wanda ya karanta fiqhu ya san yanda ake nufin a gani din. Da an kai wannan adadin ana ganin mutum yana aikata alfasha, to mutumin ya zama mai bayyana alfasha. Ina fata mun fahimta, ya zama mai bayyana alfasha. So illar tana cikin alfasha, alfashan kanshi babban illa ne. To bayyana shi kuma ya fi shi illa a cikin al'umma. To haddin na bayyana na mujahara da alfasha ɗin, don a tsoratar da al'umma daga kusantansa, sai aka sa wannan uƙuban mai girma, wanda za ga duk a cikin hudud uƙubobi ne masu girma, amma ba dan ana nufin a aikata su ba ne, dan ana nufin a tsoratar daga zuwa wa laifin ne. Ina fatan muna fahimta. Shi yasa za ka ga shan giya, duk da girman laifin shan giya, da yanda take ummul khaba'ith, da yanda take yanda take, amma har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma zuwa ga Allah bai sanya mata haddi ya ce in an yi ga abin da za a yi ba, saboda yawan masu aikatawa cikin al'umma da yawan yuyuwan faruwanta, sai ba a sanya ma wani haddi guda ɗaya a ce ga abin da zai zama haddinta ba. Sai Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, shine ya zo da ijtihadi, ko idza shariba hadha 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 wa idza hadha iftara. To sai ce to ai masa haddin mai ƙazafi. Ina fatan mun fahimta. A mas'alan haddin zina, jifa, mas'ala ce mai wahala, mas'ala ce mai wahala. Idan ba domin magabata kusan za a yi cewa sun yi ijma'i akan cewa idan mutum magidanci ko mai aure ko namiji ko mace ya yi zina a jefe shi ba, da za a iya cewa wato wannan hukuncin, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka tafi a kai, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci ba. Ina fatan mun fahimta, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci ba. Domin ko hadisin da za mu karanta, hadisin Banu Isra'ila ne, Yahudawa, da ɗayansu ya yi zina, sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga inda maganan jifan zina ya fara kenan, jifan mazinaci. Sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, saboda sun san girman uƙuban mazinaci a littafinsu. Sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko za su sami sassauci. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba littafinsu a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafinsu a daular musulunci. Mu kula, a daular musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Nukta ce muhimmiya, nuktotsin suna da muhimmanci, kuma ina son da Allah a riƙa aje su a khanat muhimmai a cikin ƙwaƙwalwa. A riƙa aje su, a riƙa aje mun su. A gari da ake mulki da shari'ar musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a duba littafinsu, a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafinsu. Mu kula. Saboda masu tsoron shari'ar musulunci ba san shari'ar musuluncin ba ne, kuma ba laifinsu ba ne kawai, har da laifin da yawa daga cikin musulman a yadda suke kaddamar da musulunci. A duba littafin su a yi masu shari'a. Suka ce ai babu a littafin su. Abdullahi ibn Salam ya ce akwai, a duba. Wani ya sa hannu ya rufe wajen, Abdullahi ibn Salam ya cire hannun, sai ga ayatul rajm. Ko shine hadisin da zamu karanta yanzu. Dalilin wannan, wasu malamai wanda a cikinsu har da babban malami Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, har da shi, ko da yake ya yi ta ɓoye matsayinsa cikin cewa matsayin malaminsa ne, saboda yana tsoron rubdugu na al'umma. Wato ina ce tsoro, ina nufin girman shi ya kamata, bai kamata amfani da kalmar tsoro ba. Wato yana kiyaye kansa, da shi ma ya faɗa, shi da kansa ya faɗa, ya ce yana tsoron mai jama'a, kada jama'a su ɗauke hankalin su, shagaltar da shi da raddi da kafa hujja da menene daga ayyukan gabansa, shi yasa bai fito ya faɗi matsayinsa cikin waɗannan abubuwan ba. Amma ya faɗa cewa malaminsa Abu Zahra ya taɓa kama hannunsa ya ce, "Haba Yusuf." Mun san Abu Zahra ba? Sheikhul Usul fi asrihi. Ya ce, "Haba Yusuf," ya ce, "kai yanzu a ganinka Annabi Muhammad Ar-Rahmatul Muhdat, wanda ya koyar da in za a kashe dabba a wasa wuƙa don a kashe ta da sauri, a rage mata jin zafi, wanda ya koyar da in za a yi kisa a koyar da kisa, a kyautata kisa, shi ne zai ce a sa mutum a ɗauki dutse a yi ta jifan shi har a kashe shi a cikin shari'ansa?" Ya ce ya kamata ka duba wannan. Don haka in ba dan girman malamai to, amma abin da na faɗa shi ne, wato shari'ar musulunci ba manufanta a ɗauki dutsen a yi ta jefe. Shari'ar musulunci manufanta a tsorata da girman wannan haddin, sai kar a aikata. Ina fatan mun fahimta, a tsorata da girman haddin da ta sa da aka sanya, sai kar a aikata. Kuma in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma cikin Alƙur'ani, duk da na'am akwai aya da hadisai suka inganta cewa mansuha ce, a shaikhu wa shaikhatu idza zana ya farjumuhum albatta, duk da wasu malamai na zamani sun ta maganganu akan wannan, sun ta maganganu, wasu sun kore gaba ɗaya. Domin in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma cikin Alƙur'ani, wato mutuna akan wa aka yi tuhuman da ya haifar da saukan Suratun Nuri, ayoyin a haddin zina, akan wane ne aka yi tuhuman? Muhsanai ne ko ba muhsanai ba ne? Waɗanda aka tuhuma ɗin muhsanai ne ko ba muhsanai ba ne? To sai mu dawo hukuncin, sai mu ga hukuncin da ya sauka kuma hukuncin muhsanai ya faɗa a karatun duk muka sani, ko hukuncin ba muhsanai ba. Saboda haka sai suke ganin cewa ai wannan ayan ita ce hukuncin zina a musulunci. A ganin su, ban ce ni ba, in za a yi raddi su za a yi ma waɗancan malaman. Ni haki ne, hikayatul kufri laysa kufran. Suka ce in ka kalli ayar azzaniyatu wazzani, alif da lam da mun san me yake nufi, yana nufin itlaqi ne. Azzaniyatu wazzani Fajlidu kulla wahidin minhuma, yana nufin umum al-mutlaq nake nufi. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة. Hukuncin da Alƙur'ani ya faɗa kenan a ganinsu a kan mazinaci. Sannan in ka ɗauki wal yashhad azabahuma ɗin nan, azabahuma, azabansu, azaba, to za ga ya maimaito a wasu wurare biyu kuma masu alaƙa da wannan ayan a gaba kuma da ji san magidanci ne, a matar aure ce, musana ce. Za ka ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-azaba azabahuma wa yadra'u anha al-azaba. Matar aure ce, ko ba haka ba? Wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin wal khamisata anna ghadaba Allahi alaiha in kana min as-sadiqin wa yadra'u anha al-azaba. Sai ka koma suratul Nisa'i akan baiwa, sai ka ji Allah yana cewa fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Can da aka ambata muhsanati, duk malaman mu sun koyar da muhsanat ana nufin hara'ir ne, amma na barka kai dai da karatu. Nisfu ma alal muhsanati min al'azab. To ka san kuma shi azaba na baiwa menene? Nisfu ma alal muhsanati. Sai dai ba za a kashe ta rabi ba ne ko? Ba za a jefe ta rabi ba ne. So bulala ne rabin na muhsanat. Ko ba haka ba? Na haka suka ce shari'ar musulunci, na'am, za Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jefa, ya jefe. Amma ya jefe ne da shari'an Yahudawa. Shar'u man qablana. Shi yasa wani ya zo ya tambaya Sayyidina Abdullahi ibn Abi Aufa. Ko da yake yes, iskali zai zo a ce to ai sahabbai sun ji ba, duk akwai maganganu a cikin wannan. Yake ce mashi wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rajm, ya ce yayi. Yace to kafin saukan suratul Nuri ne ko bayan saukan suratul Nuri? Yace ban sani ba. Yace ban sani ba. Dan haka a shari'ar musulunci abin da ake da shi wato manzan Allah sallallahu alaihi jifa. Sannan ina so mu gane Ghamidiyya, da Allah ku bincika, ku bincika, na bar ku da bincike. Manzan Allah sallallahu alaihi ya jefa Ghamidiyya, ko ba haka ba? Ghamidiyya matar aure ce ko ba matar aure ba? Ku bincika, amma a zurfafa binciken, kara bincike sama-sama. Muhsana ce ko ba muhsana ba? To saboda haka taƙaice rajmu akwai shi, akwai shi, amma ba hukunci ne da shari'a ta kawo shi domin ya zama wani abu shikenan da an sami mace da ciki a jefe ta da an kaza. Abu ne da shari'a ta kawo shi don ta tsoratar akan kada a kusanci wannan laifin, balle a kai zuwa ga. To kuma shari'a tana girmama irin wannan, shi yasa na ce dama don tsoratarwa, don hani akan mujahara, mujahara bayyana fasad ne ko bayyana barnan. To tunda sun bayyana, to gara a zo gaban jama'a gaba ɗaya, jama'a su yi masu hukunci.
Don ya zama abin da al'umma za ta kyamace shi, ta guje shi gaba ɗaya. Wannan maganar tana da saura, amma ina da wasu maganganu da nake son yi. Suna da matukan alaƙa da wannan. Shine kamar yadda na ce, wannan bidiyon da na gani yau na wani shaƙi, wani ko menene, something Alfred ina zato, ni sunan ma har ya ɓace mu. A kamar wani tsohon mayor ne a America, a Texas, wanda ya shahara da makirci ga Nigeria da ƙoƙarin sai ya haɗa ma'abuta addinai, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, faɗa da yaƙi a Nigeria, kuma suna da abokansu a cikin ƙasa wanda suke aiki tare da su. Ya ba wanda ya bari, ya tsine wa kowa. Saboda haka ya ambace ni a ciki, amma ambata na ba wani abu bane, ni ba kowa bane. Mutumin da irin abin da ya faɗa wa Shehu Usmanu Dan Fodiyo da duk shugabanni. To ai ba matsalar so, matsalar ta wuce matsalar kare shakhsiya. Ba wai ina magana ne dan tuhumar da ya mun a ciki ba, ina magana ne don al'umman musulmi irin su. Kuma abin bakin ciki, sai da zai fara, sai da ya fara da cewa duk abin da zai faɗi gaskiya ne, kuma ga yana da document shafi 19 da zai tabbatar da duk abin da yake faɗi. Kuma tun da ya fara har ya gama bai faɗi gaskiya ko ɗaya ba. Tun da ya fara har ya gama bai faɗi gaskiya ko ɗaya ba. Maganganu ne mushawwaha wanda aka cire su daga context ɗinsu, aka sanya su a wani ƙalab domin a munanta wata sura, a ba musulunci da musulmai a arewacin Najeriya, a sawwara musulman arewacin Najeriya kaman nan ne mu ne duk gaba ɗayan mu nan ‘yan ta'adda ne, ‘yan ta'adda ne. Kuma ban da daƙiƙanci, abin da suke kasa ganewa, abin da suke kasa ganewa. Kullum za su yi magana, suna maganan genocide menene, amma abin da wasu ‘yan uwa suke tambayan su, kuma tambaya mai kyau. Duk fa fitintunun nan da suke faruwa ba su faruwa a inda Kirista suke ‘yan kaɗan. Mu mun yi wayo cikin garin Katsina, bayan gidanmu church ne, gaban gidanmu church ne, muna zaune a cikin unguwanni churches suke. Muke rayuwa tare. Ko? Haka duk garuruwanmu. To fitintunun nan ba a garuruwan da musulmi suke da majority, suka fi yawa, suke ƙarfi. Duk inda za a ga fitina na faruwa, gari ne da musulmai ana kakkashe musulmi, to gari ne da musulmai ne minority. Amma kuma a haka kuma wai musulmai ne 'yan ta'adda suke kashe kafirai, suke kashe Kirista, afwan, ba kafirai ba, afwan, afwan, suke kashe Kirista. Wannan shine abin da ake so a sawwara. Wani irin hauka ne wannan da rainin wayo. Mu ba mu bukatan wani ya zo ya koya mana ya za mu zamantakewa da waɗanda ba musulmi ba. Ba mu bukatan wannan. Sai dai ya zo ya koyi zamantakewa a wajenmu. Sai dai ya zo ya koyi ya ake zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ba wai mu ba wai apologetic bane, balle mu tsaya muna lissafin mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mun yi kaza na kyautatawa waɗanda ba musulmi ba, mun yi kaza na kyautatawa waɗanda ba musulmi ba. Domin ai wajibin mu ne in za mu yi wannan, muna buƙatar mu zo mu rika cewa mun ci abinci, mun yi sallah, mun yi azumi. Wajibinmu ne, addinin mu ne ya koya mana wannan. Addinin musulunci ne ya ce in baka munanta wa ma abokin zama wanda ba musulmi ba ma, ƙanshin aljanna ma ba za ka ji ba. Addini ne ya koya mana wannan. Mu addinin mu muke ba yardansa muke nema ba. Amma sun shawwaha haƙa'iq, sun canza. In ka saurari yadda suke magana da yadda suke bayani, babban abin da ya ja hankalina daga ciki shine irin makarantun nan da ake yi na addini, irin faith based schools. Abin da yake faɗi wasu ne wai ko intellectual jihadist institution ya ce ko menene, wato dai kamar yadda yake sawwarawa waɗannan makarantun makarantu ne da ake gina su don a koyar da mutane ya za su je su yaƙi waɗanda ba musulmai ba, su kakkashe su.
A fa cikin arewaci, ba ana magana a kudu ba, akwai inda za ka je ka sami hekta 10, 20, 30 waɗanda ba musulmi ba sun killace su kaɗai, ba a sayarwa kowa plot a ciki sai su, ba mai gida a ciki sai su, ba ɗan kasuwa a ciki sai su, ba mai makaranta a ciki sai su, ba ɗalibin makaranta sai su. Musulmi bai taɓa cewa bai yarda da wannan ba. Muna ma masu fatan alkhairi in dai abin da za su fitar abu mai kyau ne, ba makirci za a shirya wa waɗanda ba musulmi ba. Dukanmu nan mun ga Oputa panel ake cewa ko menene, wanda kowa a nan ya sani. Kiri-kiri aka zo ga generals da manya-manya manya-manya na waɗanda ba musulmi ba arewa suka yadda suka tabbatar su suke taro suna kutun gwila suna ƙulla yadda za a kakkashe musulmi. Wannan abu ne fa a bayyana fa a aikace a fili, gashi a panel ne. Mutane suke itirafi da wannan. Ba za ka taɓa samun shugabannin musulmi ko a labari ban taɓa ji ba sun zauna suna ƙulla ya za a kashe waɗanda ba musulmi ba. Sai dai ya za a ba su kula, sai dai ya za a kyautata musu. Babban matsalan da yake faruwa, yawancin masu wannan ba su rayu cikin musulmi ba. Wanda suka rayu cikin musulmin kuma, ko dai tsoro ko munafunci yana hana su fito su faɗi. Shi yasa nake jin daɗin rubuce-rubucen wani mai yawan rubutu, Reno Omokri. Aƙalla ya san bi'an musulmai, ya san yanayin rayuwar garin musulmai, ya san ya rayuwa take cikin musulmi, yana wa musulmi adalci idan yana magana a cikin zamantakewa coexistence tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmi ba. Amma waɗannan mutanen ka rasa me suke so, suna sawara mu kuma wanda suka sani suka kamata. Yanzu kwanakin baya wani yake faɗa mun, wani babban attajiri Ibo wanda ya zauna a Jos, na manta sunan, shahararre ne a ƙasar nan, shahararre ne ƙwarai da gaske. A babban attajiri ne ƙwarai, ko ya yi sanata ma. To suka zauna da shi, yana faɗin irin yanda ya ji daɗin rayuwan shi cikin al'umman musulmi, da yanda musulmai suka kyautata masa, da yanda wato to amma in ba a ɗaki an shiga ɗaki ba za su faɗa ba, ba za su fito su faɗi wai yaya musulmai a arewacin Najeriya suke rayuwa ne, yaya zamantakewan musulmi yake da wanda ba musulmi ba a arewacin Najeriya. Wai musulmi a arewacin Najeriya, mu mun taso gidajenmu, gefen gidanmu wanda ba musulmi ba ne, anti sunan matar gidan, mai gidan sunan shi uncle. Inda za mu faɗi sunan shi iyayenmu kwaɓan bakinmu za su yi, ba mu girmama ba. Haka muka san rayuwa. Muna yara in za mu yawon sallah, muna yara ba inda ake ba mu kuɗi kamar a Wusasa a Zaria, wajen mutanenmu wanda muka saba da su waɗanda ba musulmi ba. Su suka fi kyautata mana, muna zamantakewa wato. Amma waɗannan mutanen sun shigo sun dage sai sun shiga tsakanin musulmi, sai sun haddasa fitina musulmi da waɗanda ba musulmi ba, suna ƙirƙiran abubuwa, suna ɗaukan ayyukan 'yan Boko Haram, Boko Haram da su suka ƙirƙire ta da itirafinsu. In bai sani ba ya tambayi Hillary Clinton. Ko su Alƙa'ida da su ISIS ɗin da su suka ƙirƙire su, su suka faɗi cewa su suka ƙirƙira. Sun yi amfani da wato masu hudafa'ul ahlam a cikin musulmi wanda karatunsu ba su fahimci maqasid na musulunci ba, sun amfani da su, sun sana'anta musu wani sabon fahimta na musulunci, sun sa su suna ta'addanci akan al-akhdar wal yabis. Sai an magana su ce wai a'a, ai waɗannan wai Boko Haram ne, wai za a haɗa mu da su, a ce wai mu da su mu ne muna jihadi akan waɗanda ba musulmi ba. Wanda in ka duba su wane ne Boko Haram ke ta'addanci a kai, su waye Boko Haram ke kashewa. Saboda haka wato waɗannan abubuwan Waɗannan abubuwan dole ne al'ummar musulmi su tashi su ƙalubalanci. Kunya da kawaicin ya yi yawa, kuma wannan kunya da kawaicin ya sa suke ganin wallan suna magana. Yanzu kwanan nan an ƙara maimaita abin da aka yi irin wancan ɗin, wanda dalilin shi yake zagi na ɗin a cikin wancan bidiyo ɗin. An ce wani, ni ban ji ba, ban ji ba, kuma ba zan ji ba, ba zan ji ba, ba zan iya ji ba, amma ga alama mummunar magana ce irin na wancan yarinyan yi. To abin da ba su fahimta ba, shi musulmi na gaskiya yana da iyakan haƙurinsa, yana da iyakan haƙurinsa, yana da wuraren da ba a taɓa masa, yana da wuraren da ba a taɓa masa. Mafi girma cikin wannan wuraren janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka taɓa wannan wajen, Allah ya kyauta. Saboda haka wannan ya kamata duk wanda zai zauna da musulmi ya gane, kamar yadda duk wanda zai zauna da mai bautan shanu a Indiya sai ya kula masu da mutuncin shanunsu, ko mai bautan wuta ko macizai sai ya kula masu da mutuncin macizansu. To mu shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutuncinsa jallayi ne a wajenmu, baya taɓuwa, baya taɓuwa. Idan ka ga ya taɓu ba mai komai ba, ba mu da ikon yin koman ne, amma ko za mu ƙare, wallahi ba za mu bari. Wanda yake ba haka ba munafiki ne. Wanda yake ba haka ba, bai jin haka a ransa, to imaninsa ba cikakke ba ne. Amma idan baka ci mutunci, wai amma dan makirci munafiki, wai ya ce wai wancan yarinyar, wai ba mu ce fa ko da ba wai muna ba wai dan kare ɗauka muna faɗi dan mu yadda da shi ne. No, ba mu ce wai yaran da suka kashe ta abin da ya dace suka aikata kashe ta da suka yi. A'a, wallahi mob killing ba daidai ba ne a musulunci, kowa ya sani. Amma laifinta ya linka abin da suka yi mata sau 1000. Mu kawai shi kenan maganar mu, ita abin da ta yi, masu lokacin kare haƙƙinta su ci gaba da yi, Allah ya ba su iko. Mu kuma lokacinmu na kare haƙƙin mutuncin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam, ba tare da mun ce extrajudicial killing daidai ne ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wai amma dan munafunci, a'a, wai ai cewa ta yi wai Jesus ne ya bata nasara a jarabawa. Ka ji fa mata yarinyar da ta ɗunguma ashar. Wai amma wai a'a, wai cewa ta yi Jesus ne ya bata nasara a jarabawa, shi yasa musulmai suka kashe. To munafunci da makirci irin waɗannan da ƙulle-ƙulle, kuma tunda su suke da sauti mafi girma, na ga littafin ma wai da yayi shine best selling littafi a Amazon, saboda su suke da hanyoyin da za su suke da manabir da za su isar da ƙarairayinsu da makircinsu, su yi packaging ɗinsu, su isar wa duniya, a ɗauki abin da suke faɗi a matsayin gaskiya. Wallahi tun da ya fara magana har ya gama ba abin da ya faɗa gaskiya. Wato in ce ba abin da ya faɗa gaskiya, zai ya faɗi magana, an faɗa abin da ya faɗa ya faru, amma ya fitar da shi daga context ɗinsa, ya ba shi wata fassara daban don ya faɗe shi. To ni ‘yan uwa, magana tana da tsawo. Me ya kamata mu yi ne wai don fuskantar wannan? A kowa yana da role ɗin da zai a matsayin mu na al'umma, a matsayin mu na al'umman musulmi. Abin da ya kamata mu yi, mu ƙara fahimtar musulunci, kuma mu ƙara isar da saƙon musulunci, kuma kada mu bari wannan abin da waɗannan suke yi ya tunzara mu, ya sa mu ta'addanci akan abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Akwai nagartattu, kuma ina zaton sun fi yawa daga cikin Kirista. Ko jiya, shekaran jiya, a tsohon shugaban babban cocin Ingila, Canterbury ne ake cewa shi ko menene, Canterbury, ya ziyarce ni a masallacin nan, mun zauna kusan awa 2, wato masu matuƙan tsada lokaci, awoyi masu matuƙan tsada. Welby Justin Na amfana ƙwarai da tattaunawa mu, kuma na gane akwai mutane waɗanda ba musulmi ba waɗanda suke son zaman lafiya, waɗanda suke son aiwa musulmi adalci, waɗanda suka fahimci musulmi na da haƙƙi, kafin komai suka fahimci mutuncin ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam da ya kamata a kare. Don haka mu nemo irin waɗannan Kirista ɗin, mu nemo irin waɗannan Kirista, mu ƙara ƙarfafa alaƙoƙanmu da su domin ƙalubalantan irin waɗancan azzaluman wanda za a iya samun irin su kila a cikin musulmi, su ne 'yan Boko Haram, 'yan bandit, 'yan kaza, 'yan kaza, masu kan mai uwa da wabi. To, wato ina nufin rundunan son adalci da zaman lafiya ta yi duk abin da za ta yi ta ƙarfafi kanta da abokai wanda za su taimake ta cikin son adalci da zaman lafiya domin ƙalubalantar rundunar zalunci da ƙarya da ta'addanci irin su wannan Alfred ɗin. Wannan wajibinmu ne da duk abin da za ka iya. Don haka addinin musulunci ya yi maka umarni da dukkan kyautatawa ga wanda ba musulmi ba, ka ƙura malejin kyautatawanka. Mu ba muna faɗi wai dan wai kawai zan faɗi a misali ne, amma ba wai dan son birge kowa ba. Dan abin da kamar da na ce, in har zan faɗi na yi sallah ko zan faɗi na ci abinci, to zan faɗi na yi wannan dan addini na ne ya mun umarni da shi. Ina da wata al'ada wacce da yawa da yawa suna mamaki wanda suke tare da ni, wanda suke tafiya tare da ni. Idan da nake yawan tafiya a mota, duk sati ina tsakanin Kano da Abuja. In na fita kuma lokacin ƙasa na ɗan kwance lafiya, in na fita a hanya mota ta na da wajen da zan ɗauki mutum ɗaya, kuma ya zama ga musulmi da Kirista, Kirista nake ɗauka. Kirista nake ɗauka. In ina da ₦10, in ba zan iya raba masu ba, to zan ba Kirista. Saboda ina ganin wannan wata hanya ce ta isar masa da saƙon karantarwar musulunci mai kyau. Mutane da yawa suna mamaki, wai me yasa? Ce wallahi ni fahimta ta ke. Muna buƙatar mu zama ambasadoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin yada zaman lafiya, cikin yada kyakkyawan fahimta, cikin yada. Amma duka wannan baya nufin a tsallake mana layi. Yanzu gwamnati ba da'awan kare zaman lafiya take yi ba, ba da'awan kare a zauna lafiya shine aikinta ba. Yanzu zaka ɗunɗunguma ma shugaba Tinubu ashar yau ka kwana a gidanka? Zai yuyu ne? To Tinubu mutuncinsa, shugaban ƙasar Najeriya, mutuncinsa ba ta kai ɗaya cikin triliyon ɗin na Annabi Muhammad. Kaman kiyashi ne a gefen duniya gaba ɗaya. Mu a wajenmu musulmi haka muke ji. Haka muke ji. Don haka su kansu hukuma in suna son a zauna lafiya, daga cikin abin da za su yi idan an yi irin wannan abin, su yi sauri su ɗauki abin da girma. Ko musulmi ne ya yi akan waɗanda ba musulmi ba, ko waɗanda ba musulmi ba suka yi akan balle, ba zai yi musulmi ya kira sunan Annabi Isa alaihi salam ya zage shi. Sai an magana su ce wai ai ce masa annabi ma blasphemy. Ba su gane abin da addinin mutane ya ginu a kai da abin da ba shi addini ya ginu a kai ba. Ɗunguma ashar, wata addini ce ta ginu a kansa? Ka kira sunan manzo ko wani ma wanda wasu ke girmamawa ka ɗunguma masa ashar. Abin da yarinyar nan ta yi fa kenan. Kuma ina zaton abin da shi ma na ƙarshen nan yayi kenan. Ni ban ji ba wallahi. Wani addini ne ya ginu akan wannan? To ya kamata idan gwamnati ta ga an yi wannan abin, te gaggawan ɗaukan mataki akan wanda ya yi, mataki mai ƙarfi. Kuma ya kamata shugabanninsu su ma su riƙa ɗaukan mataki, a riƙa ganin mataki daga wajen shugabanninsu su ma. Amma idan ba su yi ba, dan dama in ka ga extrajudicial killing, to akwai wanda ya kamata ya yi aikinsa bai aikinsa ba. Saboda haka kar a bar talaka ya ɗau mataki a hannunsa. Kar a bar talaka ya ɗau mataki a hannunsa. Hukuma ta riga ɗaukan matakai akan irin waɗannan abubuwa. Amma ba kawai gwada fushinta ya zama sai an taɓa shugaban ƙasa ko an taɓa gwamna. Har gwamna an taɓa a ƙasar nan, yaro ya ɓace wanda ya har yau ba a san inda yake ba.
Ko ba haka bane? A kyakkyawan zato ma kila an karar da rayuwansa. Gwamna, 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 mene aka yi aka yi gwamna? Me aka yi aka yi gwamna? Amma ba a za a yi irin wannan fushin a janabin Annabi Muhammad, mai mutum biliyan kaza a bayansa, mai mutane wanda suke jin rayuwansu babu ne a gefen rayuwansa, wanda suke jin suna shirye su ba da rayuwansu saboda kare shi, biliyoyi fiye da biliyan 1 a duniya. Amma a rika irin wannan ta'addancin ana kallo, kuma a zaci ba abin da zai faru. Haba, wasa ake yi, wallahi wasa ake yi. Sai dai wanda za su iya yin abin ba su sami dama ba. Amma wallahi wallahi, ko mun san cewa bayan minti 1 za mu bar duniya, kuma in muka ɗauki mataki a kan wanda ya irin wannan, bayan nan da one minute za mu bar duniya, wallahi Allah za mu ɗauki mataki. Ba nadama, ba nadama har abada. In dai a janabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba maganan nadama. Wanda zai ɗauke mu duk sunan da za a sa mana, an daɗe ba a sa mana ba. Ya kamata gwamnati ta san wannan, ta rika ɗaukan mataki. Shi yasa mun daɗe muna kira a yi regulating wa'azi, a yi regulating wa'azi. Wa'azi ya zama ba kowa ake bari yana wa'azi ba. Ba kowa ake bari, wanda bai da umurni. Kuma hanyoyin da za a yi, mutane sai su ta in an yi regulating ma 'yan siyasa za su yi amfani da shi su yi manipulating. To yanzu ma ba su manipulating malaman ne da kuɗinsu? Me ya ba su yi a yanzu ɗin ma da ba a yi regulating ɗin ba? Ai manipulation ana yi ko yanzu. Kuma kullum ba a khaffu dararain ake kallo ba, da a yi regulating amma ba a faɗin magana mara kyau a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ba a bari ba a yi regulating ba, amma kowa na faɗin abin da ya ga dama, kuma na haifar mana da wannan fauda ɗin cikin al'umma. Wanne ne ya fi sauƙi, jama'a? So haka yan uwa, ku zama ambasadojin zaman lafiya domin sashen addinin ku ne. Amma fa kowa ya san kuna da iyaka. Kada son zaman lafiya ya bari a rika ta'addanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin tsoro ko kana jin kunya. Ka zama banza mare mabda. Mun san mabda ko principle. Idan kai bacci hankalinka kwance ko ka zauna lafiya, to wallahi tallahi ba ka da mabda. Kuma duk wanda yake rayuwa bai da mabda, da shi da shara wallahi ba su da bambanci. Ba mu da apology akan wannan. Duk abin da wannan zai sa mu rasa, wallahi ba mu san shi. Duk abin da wannan maganar, wannan matakin, wannan matsayin zai sa mu rasa shi, dama ba mu son abin. ‘Yan uwa musulmi, a dage. Daga ciki na faɗa yana cewa wai al'umma musulmi suna makarantu na addini. Jiya na shiga Kano, sai na ga a cikin gari na kirga gidaje, manyan gidaje a cikin gari, cikin Badala, manyan gidaje ga nan irin manyan gidaje na alhazai. Shekara 30 ko 20 da ya wuce gidan wani attajiri ne. Yanzu sai ga madarasatu kaza kaza academy, an mai da su makarantu. Na kirga sun kai wajen 15 daga kawai shiga in je inda zani. Gidajen attajirai duk an mayar makarantu. Na ce dama sun mayar da wuri, dama mun mayar da wuri. So ban san ko an fahimci saƙona a nan wajen ba, ban san ko an fahimci saƙon ba. Da mu riƙa ƙarar da kuɗinmu muna gina manyan gidaje, sai a makara bayan mun mutu ‘ya'yanmu su mai da gidajen makarantu. Da ma mu tun muna raye mun yi makarantan kafin mu yi gidan. Ya kamata mu yi educational revolution a cikin al'ummanmu, ya zama kowane yaro yana makaranta. Yara su tafi makarantu, kuma su tafi makarantu masu kyau. Mu tsaya mu ba al'ummanmu ilimi, domin da wannan ne kaɗai za mu iya. Wai abin mamaki, wai 'yan makarantun da in ka ɗaura namu a gefen nasu fa, in ka ce misali faith based schools da ake da su na musulmi da na kirista,
To ina jin ɗaya ne bisa biyar ɗin nasu ko bisa 10. Amma ka ji abin da yake faɗi akan na musulmi, wai wajen ƙyanƙyashe jihadist wanda za su je su kakkashe Kirista, wai su ne makarantunmu. Allah ya isa. To saboda haka ‘yan uwa, mu muhimmanta ilimi, mu tashi da gaske. Wallahi muna wasa, muna wasa, wai akan wasa ma ji yadda suke mana, hankalinsu gaba ɗaya kan shari'a. Ni shari'an da kamar yadda ya ce, ni a wajena modern ma ne wallahi. Ba wani shari'an ake yi ba, bai hana corruption ba, bai hana sata ba, bai hana ta'addanci ba, bai hana komai ba. A kotu ne kawai shari'an kuma cikin abubuwan da suka shafi al'ahwalu shakhsiyya, dan mu'amalan miji da mata kaza. In ma gadon ne kotun ta yanke hukunci ta ba dan wai sai a ce wai in ya auri wanda ba musulmai ba, ba ta da gado daga cikin cutar. To duk da wannan maganar ma, wannan maganar ita ma mas'alan tambaya ce, cewa shin Kirista za ta gaji musulmi ko zai gaji musulmi ko ba zai gada ba. Ibnu Taymiyya kuma dai kun san tsananin sa a cikin mawaƙinsa, yana cikin wanda ba su yarda da wannan asalin ba, suna da saɓani akan wannan matsalar, suna da saɓani. Yana ganin ba ana nufin kowane Kirista ba ne, Kirista zai iya gadan musulmi a ganinsa. To kaddara ma in ma an yi ba hakan ba, abin da take buƙata ba kawai ta yi appeal ne ko ya appeal, a je kotu a sama a warware wannan hukuncin. Abubuwa ne ga su nan da yawa ƙarƙashin abin a ƙarƙashin ƙasa. Amma wai wannan shari'ar ta al'ahwalu shakhsiyya, ta family law, wanda ta shafi ɗan abin da ya shafi aure, gado, kaza da sauransu, rikicin gona da menene, wai shi ke tsole masu ido. Alhali mu muna ganin shari'an ma da abin da ake implementing bai fi 1 cikin 50 ba. Ainihin shari'an kai man tabbatar da adalci cikin al'umma ne, rashin barna ne, kyautatawa ne. Haka waɗannan abubuwa kowa ya tsaya ya wajibinsa. Ana kawo shugaban ƙasa tuffa, apple, ya sa a baki ya ci, ya tambaya a ce mashi wani gwamna ya aiko, ya sa hannu a baki ya kakarar ya amai. Wannan shine ba shari'ar musulunci. Wannan shine shari'ar musulunci. Inda ake so a yi abin da ake so a kai kenan. Sai Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Saboda gaskiya mu tashi mu yi aiki da gaske. Amma wallahi waɗannan mutanen, kada wannan abin da suke yi, wannan mahaukacin shugaban Amerika yana ta ɓaɓatu, yana hauka, kada ya sa dan da yawa mutane zai wai da Allah ku shiru saboda kan zafin yayi mana yawa ta can, ba a bar mu yi sukuni ba ta nan. Wallahi kar ku shiru, wallahi kar ku shiru. Ai Iran ta nuna mana ya ake rayuwa. Har ga Allah, tun da aka fara yaƙin nan, kullum addu'a na Allah ya sa a sami sulhu a zauna lafiya. Kullum addu'a na a sujuda a ko'ina, Allah ya sa a sulhun nan ya yiwu. Da aka ce za a yi sulhu, Iran ta ce bata yadda ba. Kamar in je in kamo shugabannin Iran in ce su sa hannu, dan me za su bari a yi ta kashe rayuka? Amma resistance ɗinsu a ƙarshe ya nuna mana sun fi mu hankali, sun fi mu sanin wannan azzaluman. Ko ba haka ba? Ya nuna mana sun fi mu sanin su. Wanda to suna tebur ɗin sulhun ne aka je aka kashe shugabannin su, civilians, dattijo ɗan shekara 80 da wani abu. Ana kan teburin sulhun ne aka attacking ɗinsa, aka shahadantar da shi. To wani sulhu ne za ka yarda da shi da irin waɗannan mutanen? Don haka jama'a, mu gane wannan da kyau ko mu tashi mu aiki. Mun tsole masu ido da yawa, wallahi wallahi. Kuma ba su so su ga musulmi wayayye, ba su so wanda ya san abin da ya dace kuma yake aiki don tabbatan abin da ya dace. Ba su so, sun fi son su ga wawan musulmi ko sakarai mai biye musu cikin abubuwan da suke so. To mu zama wayayyun musulmi. Shi wannan shine al-mu'minul qawiyyu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi. Mu yi karatu, mu ilmantar, mu revolution na ilimi a cikin al'ummarmu. Wannan shine kadai zai magance waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kuma kada mu tsokani kowa, kada mu tsokani kowa, mu kyautata wa musulmi da wanda ba musulmi ba, Mu kyautata wa abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, har mu mubalaga cikin kyautatawa, mu ƙari cikin kyautatawa gare su. Idan abin da za ka iya ₦10 ne, ka yi rancen ₦5 ka ƙara ka kyautata masa. Amma ba ya da alaƙa da a ciwa addininka mutunci. Wannan kyautatawa ba kyautatawar rauni ba ne, kyautatawan biyayya ga addini. To yana fatan duka mu fahimci waɗannan abubuwan. Maganganun suna da yawa, suna da yawa, kuma ban san ko an yarda da ni cewan suna da muhimmanci a yi su a wannan lokacin ba. Suna da yawa. Amma mu dai wallahi ba abin da muke so kaman addinin musulunci, ba abin da muke so kaman Annabi Muhammad, wallahi tallahi. Kuma ba muna shirye mu rasa komai da rayuwarmu, ba wai muna shirye, muna murna. Kuma wannan shi yake damun su, wai dan me musulmi zai wani so addini wannan tsananin san? Wai in ka so addini irin wannan san, ka zama extremist, ka zama fundamentalist, ka zama duk sunan da za a in ba hankali ma ce maka terrorist. Dan me zaka so addini irin wannan son? To ba shakka in shi yake nufi da rainon jihadist, kuma wallahi ba jihadist ba ne, ba muna son musulunci don mu je mu yayyanka waɗanda ba musulmi ba ne. Wallahi ba dan haka ba ne. Ba dan haka ba ne. Kuma duk wanda suka san mu a kusa waɗanda ba musulmin ba, kuma jami'an tsaro ma suna bin wayoyinmu mun sani, suna bin mu'amalar mu mun sani, wallahi ba za su iya fito da saɓanin abin da muke faɗa ba. Babu shi a rekod ɗinmu, babu wallahi. Mu ba a mitin da mu a cuci kowa. Duk in ka ji an shiga mitin dan a cuci wani, ba mu a wajen.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
So Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Amma lallai lallai muna da aiki, kuma aikin nan mu za mu yi shi. An sanya musulmi a gaba, kuma da gaske ba abin da ake ba haɗari na gaba a matsayin al'umma, ban ce gwamnati ba, al'umma wanda ake so a ƙarar da su ko ta halin ƙaƙa, a haifar da fitina, a ga an ga bayansu. To ban jin akwai gaba da arewacin Najeriya a ajandan makiya zaman lafiya da makiya adalci da azzalumai da suke duniya yanzu. Ban jin akwai gaba da arewacin Najeriya. Ni ba mai yadda da conspiracy theories ba ne, amma waɗannan abubuwan sun bayyana da in ka ƙi yadda da su ma kai gaula ne, sai dai in baka sani ba sai ka zauna lafiya saboda jahilci. Don haka yan uwa, dole mu tashi, dole mu tashi, dole. Kuma wannan yake ƙara muhimmanta al'umman musulmi su haɗa kansu. Ana cikin wannan, wasu gaulaye suna can suna rikici akan ƙananan abubuwa, qadayar sanawiyya wal ashiriya, in ana cewa al ashiriya. Suna can suna ɓata lokaci akan ƙananan abubuwa. Ga al'ummar musulmi tana fuskantar wannan haɗarin na huwiya, wannan haɗarin na mai ƙoƙarin ƙarar da identity ɗinta a matsayinta ta al'umma.
Saboda haka dole mu tashi, dole mu tashi mu tsaya da gaske. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, a cikin musulmai akwai wanda irin fahimtansu sun ɗauka tashin musulmi shine su yaƙi da waɗanda ba musulmai. Ko kaɗan, ko kaɗan, wallahi, ko kaɗan. Za mu ci gaba da faɗin wannan, ko kaɗan ba haka ba ne. Tashin musulmai abin da yake nufi tabbatar da adalci, tabbatar da adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba, tabbatar da adalci ga dukkan halittan Allah. Abin da muke nufi kenan da musulmai su tashi. Dukkan wata fahimta saɓanin wannan kawai fahimtar mai fahimtar ne, ko dai wawa daga cikin musulmi ko kuma azzalumi daga cikin waɗanda ba musulmi ba. Allah ya taimake mu. Na'am. Na'am. Wallahi ana fuskanta, ya danganta. Kamar yadda na ce, arewacin Najeriya suna cikin wurin da suka fi tsolewa masu ɓarayin kayan tattalin arziki, ma'adinai, rare earth da rare minerals, wanda kuma ka san akwai su a arewacin Najeriya, musamman inda aka fitina da banditry da Boko Haram ɗin nan da sauransu. To don haka yana cikin manyan dalilai. Sannan kuma har yanzu arewacin Najeriya yana cikin wuraren da ake kalan addinin da ba su so. Wato ake practicing addini a babin an yadda da shi a matsayin tsarin rayuwa, su kuma ba su son wannan. Ba su yadda ka yadda ɗauki addini da ka ce haka, to kai ka zama extremist, ka zama wannan, ka zama wancan. Sannan wai ɗan wannan shari'an da yake, ba zan kuce ina cewa ɗan wannan shari'an ba, ba don rainawa ba wallahi, kamar yadda ya ce ni ina ganin 1 bisa 50 ne abin da ya kamata. In ma shi yasa ya kamata mu tashi mu shari'an da gaske. Da doka a hannunmu, in muka ce mu tashi mu shari'a, su hankalinsu yana tafiya cikin hudud. Tun mu ba ma cikin masu fahimta haka, shi yasa daga babin hudud muka tsaya muke wannan dogon bayani. Ba ma cikin masu fahimta an ce a shari'a ka fara tunanin yanke hannun ɓarawo, kashe. A mu ba ta haka muke kallon shari'a ba. Muna kallon shari'a a matsayin tsarin rayuwa ne, yi wa dukkan halittan Allah adalci. Mu abin da muke kallo kenan. Allah ya taimake mu. Na to bari ga malam can sai ka ɗauka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akramakallah. Allah ya saka muku da alkhairi. Ni shawara na so na ba da. Kaman yawancinmu da muke nan kusan duk ɗaliban ilimi ne ƙwarai.
Bana jin ka. Ka ɗaga murya ne kawai.
Na'am. Na ce shawara na so na ba da, kamar yawanci da ake nan kusan duk ɗaliban ilimi ne, an koma gida ana ɗan ƙara ɗan dudubawa. So wannan challenge da aka bayar na wani assignment na ita wannan cikin karatu da aka yi, cewar akwai wata ajiya ƙara binkitawa kuma a faɗaɗa. Zan so a ce duk sati ana bada irin wannan assignment ɗin, saboda hakan zai sa mutane su ɗan dinga siyan littattafai kuma suna ƙara ɗan faɗaɗawa bayan an tashi a makaranta.
Ai ban gama magana ba kan hudud ɗin, zan yi magana kan haddun rajmi tsararre in Allah ya yarda.
Duk sati a bada wani assignment da zamu je mu duba.
Da abin da na faɗi, na faɗi kawai abin da wasu suke faɗa ne.
Na'am.
Su Adnan Ar-Rufa'i, su Muhammad Abu Zahra, su Jamalul Banna da sauransu. Amma wanda da yawa mutane suna sawwara su a matsayin wasu mulhidai. Amma zan sami lokaci in faɗi fahimta ta sosai akan mas'alar insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Na'am. Bismillah. Na'am.
Shiga wata malam, kamar yadda ka bada yadda kuka yi ta kuke jin daɗin ko kuma yadda su ma ausasa su kiristoci yadda suke muku. To malam, mu wanda suke arewan kamar su suka san mu, su ba za su iya ba da ma misali a kanmu ba, sannan kuma ba sa zama mana threat.
Ba sa zama mana Threat.
threat. Eh.
Eh, haka ne. To ai shine abin da nake cewa ya kamata yanzu iyalin shugaban ƙasar Najeriya ta je America ta yi wani interview, na ta jin kunya ina sauraron interview din a matsayinta na uwarmu gaba ɗaya. Uwarmu first lady ta Najeriya ta je tana irin wannan maganganu, bai dace ba. Kuma abin da yasa take irin wannan maganan, ita bata rayu da al'umman musulmin arewa ba, Bata rayu, bata san al'umman musulmi da kyau ba. Shi yasa yadda ta magana, da wanda ya zauna cikin musulmi ne, kaman irin su Rochas Okorocha da makamantansu, ba zai magana akan musulmi haka ba. Ba za su yi magana akan musulmi haka ba. Sun san menene. To wanda kuma suke cikin musulmi yawancinsu, ina da kissa, wata rana zan bayar da shi, ina yawan ba 'yan uwa labari. Akwai abin da ya faru da ni ya 2000, kissa ce mai ma'ana ƙwarai, da yawa sun sani. Na kyakkyawan alaƙa da zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba lokaci, wata rana zan ba da kissan insha Allah. Amma me yasa su al'umman wanda suke arewa waɗanda ba musulmi ba, akwai masu ɗan ƙoƙari, amma ka san an fi yaɗa sharri. Akwai wani yaro da na ga video clips ɗinsa, yana video yana debunking irin waɗannan maganganun, kaman ko yana yi da Hausa ne, cewan duk ƙarya ne abin da ake faɗi. Ya je unguwansu yana nuna nan gidan Kirista ne, nan gidan musulmi ne, tare muke rayuwa, kaza kaza, dukan mu haka muka taso. To gwamnati kuma muna da National Orientation Agencies, muna da ban ko da National Orientation Agency, wani shugabansu da ya gabata ya taɓa faɗa mun, ya yi shekaru yana shugaba, ya ce wallahi ba taɓa bashi ko naira ɗaya budget na yin wannan aikin ba. So rashin seriousness na gwamnatin namu ma ya wuce yadda kake tunani, ya wuce yadda kake tunani. Amma muna da agencies na gwamnati da maimakon kashe kuɗi a sayan makamai da sauransu, da kashe kuɗi suka yi a irin wannan tsare-tsaren da irin waɗannan campaign ɗin, da Allah kaɗai ya san tasirin da abin zai yi. To amma ba abin da ke gabansu ba kenan, ba abin da ke gabansu ba kenan. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Lokaci yayi ko? Ko za a iya ƙara amsa wani tambaya? Lokaci yayi saboda sallah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.